Allah Maɗaukakin Sarki ya sake haɗe mu a wannan masallacin da ke ƙofar gidan wani dattijo da ake kira Liba a cikin unguwar Kukorod, wadda take cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja. Da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya sa albarka da alkhairi a cikin karatunmu. Muna cikin aya ta 40 Suratul Baqara, inda muka yi bayani akan Banu Isra'il. Ya bani Isra'ila zkuru ni'imati allati an amtu alaikum. Muka yi bayanin irin nau'o'an ni'imomin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi wa Banu Isra'il. To a yau insha Allahu ta'ala za mu yi da kammala abin da ayar take kunshe da shi, shi ne wa aufu bi ahadi ufi bi ahadikum. Allah Maɗaukakin Sarki ya kira Banu Isra'il da cewa wa aufu bi ahadi, ku cika alƙawalina, idan kun cika alƙawalina ni ko ufi bi ahadikum sai in cika muku naku alƙawalin wanda na ɗaukar muku. Wato akwai alƙawali tsakanin Allah Maɗaukakin Sarki da Banu Isra'il. Malamai suka ce, akwai alƙawulla biyu waɗanda suke tsakanin Bani Isra'il da Allah Maɗaukakin Sarki. Alƙawali na farko shine ahadun am, alƙawali ne wanda ya game bayi ga baki ɗaya, da ni da kai da shi da su ga baki ɗaya muna da wannan alƙawalin tsakaninmu da Allah. Sa'an nan akwai ahadun khas wanda yake tsakanin Bani Isra'ila da Ubangiji a keɓance, sai ya kasance tsakaninsu da Ubangiji akwai alƙawulla biyu. Idan muka ɗauki alƙawali wanda yake am gamamme, wanda yake tsakanin bayi ga baki ɗayansu da Ubangiji, to za mu tarar da hadisai sun yi bayani a kan shi. Idan muka ɗauko littafin Al-Musnad na Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, Asabiru ta Mihina, Imamu Ahmad bin Hanbal, a cikin littafin shi na Al-Musnad hadisi na 2455, da kuma littafin Al-Mustadrak ala Sahihaini na Abu Abdullahi Al-Hakimun Naisaburi hadisi na 4000, da kuma littafin Silsilatul Ahadisi Sahiha hadisi na 1623, za mu tarar da Abdullahi bin Abbas, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mishi yadda, yana ba da labari daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yana cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, Inna Allah akhadha al-misaqa min zahari Adam alaihi salam bin Uman yawma Arafa. Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗauki alƙawalin bayi a cikin tsatson Annabi Adam alaihi salatu wassalam a wani bagire da ake kira Nu'man. Wannan alƙawalin kuma an yi shi ne a yinin Arafa, bi ma'ana yinin daren sallah kenan ko? To Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗauki wannan alƙawalin. Ya aka ɗauki alƙawalin? Sai Annabi ya ci gaba da karantar da mu, ya ce fa akhraja min sulbihi kulla zuriyatin zara'aha. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya fitar da dukkanin wata zuri'a ta Annabi Adam, wadda ya dasa ta a cikin tsatson Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Thumma kallamahum qubula, sa'annan Allah ya fuskance mu gabaki ɗaya, yayi muna zance, yace alastu bi rabbikum, e ba ni ne ubangijinku ba? Ƙalubala, sai mutane ga baki ɗaya muka ce bala, e Allah mun shaida kai ne Ubangijinmu, kuma mun ɗaukan maka alƙawalin za mu bauta maka idan ka aje mu a rayuwar duniya. To tun da ko mun ɗauki wannan alƙawalin, ga ko mala'iku tsatsaye, su kuma sai suka ce mun ɗauki shaida, shahidna an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an haza ghafilin. Suka ce to mu kuma yau mun zamo shaida.
Domin kada yinin kiyama ku riƙa faɗin cewa ai kun manta, ku rafkanannu ne game da wannan alƙawalin. Ɓangaren malamai suka ce mutane da kansu su za su yi shaidar kansu a yinin kiyama. Domin da an tayar da mutum yinin kiyama zai tuna da wannan alƙawalin, wanda yanzu ga baki ɗayanmu mun kasance kamar mun manta da alƙawalin. To a yinin kiyama da an tayar da mutane, kowa zai tuna da wannan alƙawalin da ya ɗaukan ma Allah. Za ka tuna da ranar da kake ɗaukan alƙawalin da kuma lokacin da kake ɗaukar ma Allah wannan alƙawalin. La haula wala quwwata illa billah. Bugu da ƙari, Anas bin Malik, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, kamar yadda Imamul Muhaddisin wato Imamul Bukhari ya zo da hadisi a littafin shi na Sahih, hadisi mai lamba 6538, Imamu Muslim ya zo da shi a littafin shi na Sahih, hadisi mai lamba 2805, Imamu Ahmad, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a ya zo da shi a littafin shi na Al-Musnad, hadisi na 12291. Abdullahi Anas bin Malik, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, yake cewa, Yuqalu lirrajuli min ahlin nari yawmal qiyama law kana laka ma alal ardi min shay'in akunta muftadiyan bihi. A yinin kiyama za a ce ma wani mutum daga cikin ‘yan wuta, da a ce abin da ke bisa doron ƙasa ga baki ɗaya an baka shi, ka yi amfani da shi ka fanshi kanka daga wannan azabar, za ka aikata? Fa ya ƙulu na'am, sai wannan mutumin daga cikin ‘yan wuta ya ce, E, ya Allah, idan aka bani dukkanin abin da ke doron ƙasa, to na ɗauki alƙawalin zan bayar da shi in fanshi kaina daga shiga wannan wutar, la haula wala quwwata illa. To fa ya ƙulu, sai Allah Maɗaukakin sarki ya mayan mishi da zance, ya ce, qad aradtu minka ma huwa ahwanu min zalik. Ai can da na neme ka ga ka aikata abin da yake shine mafi sauƙi ga wannan. Na baka alƙawalin ka rayu a duniya, kada ka yi shirka, kada ka haɗa ni da wani, ka ƙiya. Ka kusan shine mafi sauƙi bisa ga ka mallaki duniya ko? Balle har ka ba da duniyar ka fanshi kanka. Yace qad akastu alayka fi zahari Adam. Na riƙe alƙawali gare ka a cikin tsatson annabi Adam, Allah tushrik bi shay'a, na cewa ba za ka haɗa ni da wani a cikin bauta ba, fa abaita illa an tushrika bi. Sai ka ƙi, ka doge sai da fa ka yi shirka da ni, sai da ka haɗa ni da abokin tarayya. Don haka a wannan yinin baka da wani sakamako wanda ya wuce wuta, la haula wala quwwata illa billah. Kun ga waɗannan hadisan guda biyu babu shakka suna nuna muna cewa dukkanin ‘yan adam mun ɗauki alƙawali ga Allah Maɗaukakin sarki za mu bauta mishi a wannan rayuwarmu ta duniya. Har ma ɗaya daga cikin malaman tafsiri, Imamul Mufassirin, wanda duk wani malami da ya riƙa alƙalami ya rubuta tafsirin Alƙur'ani mai girma, to wannan malamin da zan ambata a yanzu shine shugaban shi, wato Abu Ja'far Muhammadu Ibn Jarir at-Tabari, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman tafsir. Ya zo da wani asari ko kuma in ce hadisi mauqufi ga Abdullahi bin Abbas a cikin ainihin tafsirin shi, shine hadisi na 15,352 bisa ga tsarin lambobi na ainihin Ahmad Shakir, ɗaya daga cikin malaman da suka yi aiki akan wannan tafsirin. Wannan asarin Abdullahi bin Abbas yake ba da labari, amma kamin bayanin da Abdullahi bin Abbas ya karantar a cikin hadisin, Malam ya ambaci wani al'amari wanda ya faru ga hannun wani tabi'i. Wannan tabi'in ana kiran shi Dhahak. Wannan Dhahak babu shakka tabi'i ne. Wata rana an mishi haifuwa, sai Allah Maɗaukakin sarki Ya karɓi ran ɗan da aka haifan mishi alhalin kasancewar yana ɗan kwanaki 6. Shina mata Ibnu Liddahaki Ibnu sittata ayyamin. Ɗan ɗan Dahak ya yi wafati alhalin kasancewar yana ɗan kwanaki 6 kacal. Aka zo aka yi mishi wanka, aka shiryar da shi za a kai shi a rufe. To shine yake faɗa ma limamin da zai jagoranci rufe wannan ɗanɗan nashi. Ya ce, Iza anta wada'ata ibni fi lahadihi, idan ka zo za ka sanya ɗana a cikin ainihin ramin shi, a cikin ƙabarin shi, to fa abriz wajhahu, to ina roƙonka ka bayyanar da fuskar shi, wa halli anhu uqdahu, sa'an nan ka walwale mishi wannan ɗorin da aka yi mishi. Yace domin ko ɗana abin tambaya ne, za a yi mishi tambaya a cikin ƙabari. Aka aikata abin da ya ce a aikata ma wannan ɗanɗan nashi. To bance an kammala, sai shi wannan limamin ya juyo zuwa ga Dahak, ya ce, Yarhamukallah, ina roƙon Allah ya yi maka rahama, amma yus'alu ibnuka, akan me za a tambayi ɗanka, wanda fa kwanakin shi 6 a duniya kacal, aikin me ya aikata da za a tambaye shi? Sannan wa man yas'aluhu, wane ne zai tambaye shi? Domin shi yana mamaki a ce yaro ɗan shekara ɗan kwanaki 6, wanda ko sati bai cika ba, ya mutu, a ce za a zaunar da shi a cikin kabari a yi mishi tambaya. Shi na ya ce, ai baka sani ba, yus'alu anil misaki, za a yi mishi tambaya ne akan alƙawali allazi aqarra bihi fi sulbi Adam, alƙawalin da wannan ɗanɗannawa ya tabbatar a cikin tsatson Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Kun ga ashe duk da wanda ya mutu ba a yi suna ba, ranan sati ba ta kewayo ba, za a yi mishi tambaya game da alƙawalin nan da ya ɗauka a Nu'man yinin Arafa a cikin tsatson Annabi Adam alaihi salatu wassalam. To shi ne fa wannan limami ya ce, Ƙultu ya Abal Qasim, wa ma hazal misaq? Sai na ci, ya baban Qasim, menene wannan kuma alƙawalin da kake bani labari, allazi aqarra bihi fi sulbi Adam, wanda ɗan ɗanka ya ɗauka ya tabbatar a cikin tsatson Annabi Adam? Sai Dahak ya ce, haddasani Ibnu Abbasin radiyallahu an. Abdullahi ɗan Abbas ya bani hadisi, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Abdullahi bin Abbas ya ce, Inna Allah masaha sulba Adam, Allah Maɗaukakin sarki ya shafi tsatson Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Fastakhraja minhu kulla nasmatin huwa khaliquha ila yawmil qiyama. Sai Allah ya fitar da dukkanin wata rayuwa wadda ya yi nufin ya halitta daga wannan lokacin har zuwa yinin kiyama. Allah Maɗaukakin sarki ya fitar da mutane ga baki ɗaya, fa akhadha minhumul misa, sai ya riƙe alƙawali daga hannun mutane, an ya abudahu wa la yushriku bihi shay'a, na cewa an ya abuduhu, za su bauta mishi, wala yushriku bihi shay'a, ko ba za su haɗa shi, ba za su yi tarayya da shi a cikin bauta ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauki wannan alƙawalin. Abdullahi bin Abbas ya ce sa'an nan sai Allah ya mayar da dukkanin waɗannan rayukan a cikin tsatson Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Yace duk wanda aka halitta ya zo a wannan duniyar yana da wannan alƙawalin. Idan Allah ya raya shi ya cimma shekarun balaga, to a daidai wannan shekarun na balaga akwai wani sabon alƙawali da zai shiga tsakanin shi da Allah. Idan ya cika wannan alƙawalin lokacin da yake cewa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya kai shekaru na balaga ya yi kalman shahada, to alƙawali ne yake ɗaukar ma Allah. Ya Allah, na ɗauki alƙawali zan bauta maka kai kaɗai, ba zan tara ka da wani a cikin bauta ba.
Kuma na shaida Annabi Muhammad manzon Allah ne, zan bauta maka kamar yadda Annabi Muhammad ya karantar. Wanda duk ya kai shekarun balaga, to wannan alƙawalin yake ɗaukar ma Allah. To shine Abdullahi bin Abbas ya ce, idan ya yi aiki da wannan kalman ta shahada, ya yi aiki da wannan alƙawalin, to wannan alƙawalin nashi ya tabbatar da alƙawalin farko, sai Allah ya jefa shi a cikin aljanna. Idan ku alƙawalin da ya ɗauka bayan balagashi bai cika shi ba, ya saba shi, to sai Allah ya kama shi da laifin alƙawalin farko da na biyu. Idan ko bai kai shekarun balaga ba, balle ya ɗauki wani sabon alƙawali, to Allah Maɗaukakin sarki zai mishi tambaya ga alƙawalin nan na farko da ya ɗauko. Wannan Abdullahi bin Abbas habarul umma shi yake karantar da haka. Ka samu tafsirin Muhammadu Ibn Jarir a Tabari, daidai asari ko kuma hadisi na 15,352 za ka tabbatar da wannan. Wanda Sheikh Ahmad Shakir yake cewa wannan hadisin duk da kasancewar shi mauqufi, to mauqufi ne bi hukumin raf'i. Domin ku wannan yana cikin abin da ba a ijtihadin shi, dole ne sai da nassi. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. To wannan shine alƙawali na gaba ɗai, wanda Banu Isra'il da ma sauran jama'a waɗanda ba Banu Isra'il ba suka ɗaukar ma Allah. Malamai suka ce sai alƙawali na biyu shine ahadun khas, keɓantaccen alƙawali, wanda Banu Isra'ila suka ɗauka tsakaninsu da Ubangiji. Wannan alƙawalin kam alƙawali ne na Banu Isra'il, duk wanda ba Banu Isra'il ba, to bai cikin waɗanda suka ɗauki wannan alƙawalin. Alƙawali ne da Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana muna a Suratul Ma'ida aya ta 12. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa walaƙad akhadha Allahu misaqa bani Isra'il.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا. وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار. فمن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل.
Allah Maɗaukakin sarki yake cewa walaƙad akhadha Allahu misaqa bani Isra'il, kuma tabbas qad bi kulli tahqiqin akhadha Allahu misaqa bani Isra'il. Allah ya riƙi alƙawalin bani Isra'il, wato Allah Maɗaukakin sarki ya yi ma bani Isra'ila wani alƙawali idan suka cika wani alƙawali wanda ya ba su suka ɗauka suka amince. Ya ce wa ba'asna min husnai ashara naqiba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ba'asna minhum, muka aiko a cikin bani Isra'ila isnai ashara naqiban, wakilai 12. Wannan ya kasance ne lokacin da Banu Isra'il suka gama shan azaba daga Fir'aun a ƙasar Egypt. Allah Maɗaukakin sarki ya halakar da Fir'aun, suka dawo gida suka zauna. To Egypt fa ba ƙasarsu ba ce, ƙasa ce ta Ƙibɗawa, Sun shigo Egypt ne a lokacin Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, lokacin da aka jefa shi a cikin rijiya. Matafiya suka tsince shi suka sayar da shi a ƙasar ta Egypt. Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mishi ƙaddaran shiga gidan yari, bayan fitowar shi Allah ya ba shi matsayi mai girma, to daga nan ne fa ya nemi iyayen shi suka dawo ga baki ɗaya, wanda daga cikin iyayen nashi akwai mahaifin shi Annabi Yaqubu ko, wanda shine Isra'il, akwai kuma ‘'yan uwan shi, inni ra'aitu ahada ashara kaukaban, waɗannan ‘'yan uwan nashi suna daga cikin waɗanda suka shigo. To daga wannan lokacin Bani Isra'il suka zauni ƙasar ta Egypt, suka ɗauki shekaru masu matuƙar yawa a ƙasar Egypt. Suna a haka fa aka samu wani kangararre daga cikin kangararrun sarakunan Egypt, Fir'aun, wanda ya riƙa azabtar da su. Allah Maɗaukakin sarki ya halakar da wannan Fir'aun, sa'an nan ya hore su su tashi daga wannan ƙasar su koma ƙasarsu ta ainihi, waton ƙasar Sham, garin Iliya inda masallacin Baitul Maqdis yake. To abin mamaki, suka kwashi ya nasu ya nasu suka yi bankwana da mutanen Egypt. Sun kai bayan gari, sai suka dakata, ai, ba za a kai yaƙi ga gari ba sai an tura masu leƙen asiri. Sun leƙo sun ga yadda yanayin garin yake, a san irin shirin da ya kamata a yi musu. Don haka kowane gida daga cikin gidajen Banu Isra'ila 12 suka ba da wani wakili, aka shiga cikin garin, aka ga abin da ke cikin garin na ainihin mutanen da suka zauni garin da kuma irin ƙarfinsu. To waɗannan wakilan 12 da aka tura su leƙo garin su ne Allah Maɗaukakin sarki yake magana a nan, wa ba'asna min husnai ashara naqiba, muka aika a cikin garin Iliya wakilai 12 daga cikin Bani Isra'il. To a wannan lokacin da ake tura waɗannan wakilan, Allah Maɗaukakin sarki ya dakatar da Banu Isra'il bisa ga harshe na Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ya ce akwai wani alkawali da za a ƙulla da ku, akwai wani kasuwanci da za ku ƙulla da Ubangiji. Idan kun cika wannan kasuwancin, kun cika wannan alkawalin, to shi ko Allah Maɗaukakin sarki yana da alƙawulla biyu da ya ɗaukar muku. Idan ko kun saɓa, to yana da wani alƙawali ɗaya wanda ya yi a kanku. Suka ce alƙawullan muke jira. Wa Allahu, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce inni ma'akum, ina tare da ku, zan taimake ku a cikin wannan yaƙin, kuma zan taimake ku a cikin rayuwarku ga baki ɗaya, la'in aqamtumus salata, idan kuka tsayar da sallah. Ku dubi girman sallah. Alƙawali na farko daga cikin alƙawulla biyar da Banu Isra'ila suka ɗauka shine sallah. Idan kuka tsayar da sallah, to zan kasance tare da ku kuma zan taimaka muku. Wa ataitumu zakata, kuma kuka bayar da zakata dukiyoyinku. Wa amantum bi rusuli, sa'an nan kuka yi imani da manzannina. Wannan ya haɗa dukkanin manzannin da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko bayan wucewar Annabi Musa alaihi salatu wassalam har zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda shi ne ƙarshe kuma cikamakin manzanni ga baki ɗayansu. Ta kun ga a cikin wannan alƙawalin, ashe sun ɗauki alƙawalin za su bi Annabi Muhammad kenan ko? Domin ko yana daga cikin manzannin Allah. Wa'azartumuhum, kuma kuka taimaki waɗannan manzannin, ba ku yi faɗa da su ba, lokacin da muka aiko manzannin kuka riƙa taimakonsu. To amma abin takaici, sai gashi Banu Isra'ila sun koma suna aikata akasin abin da ke cikin wannan alƙawalin. Domin ko babu al'ummar da suka yi faɗa da manzanni kamar Banu Isra'il. Domin ko Yahudu su ne suka yi yunƙurin kashe Annabi Musa, Annabi Isa alaihi salatu wassalam ko?
Su ne suka yi yunƙurin su kashe shi, kuma sun zamo idan an aiko manzo a cikinsu, ba ƙaryatawa kurum suke ba, suna kashe manzannin. Zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayatin lahi wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi al-haqq. Kun ga babu mutanen da Allah Maɗaukakin sarki ya siffanta da siffa ta kashe annabawan Allah tamkar Banu Isra'il. Wannan ya nuna cewa ashe ko bayan wucewar annabawa, to babu shakka Banu Isra'ila za su ci gaba da faɗa da magada annabawa. Don shi ne ƙasashe daban-daban, Banu Isra'il, Yahudu sukan shirya makirci nau'i daban-daban, suna tsintar malaman musulunci suna kashewa. To wannan kada ka yi mamakin shi, domin ko halinsu ne, ba malami ba ma annabawan Allah sun kashe, la haula wala quwwata illa billah. Wa aqradtumullaha qardan hasana, haka ma kuka riƙa baiwa Allah rance, rance wanda yake mai kyau, kuka riƙa zuba dukiyarku wajen ciyar da addinin Allah. Sai ko gashi Yahudu, yau babu wanda ya fi su zuba dukiya wajen al'amurra na ɓarna a faɗin ƙasa ga baki ɗaya, domin ko babu wata ɓarna da ake aikatawa a doron ƙasa face da hannun Yahudu a cikinta. Kun ga abin da Allah ya hore su, su yi amfani da dukiyoyin da ya ba su, su yi amfani da ƙarfin da ya ba su, su suke da permanent seat cikin Majalisar Ɗinkin Duniya, su suka mallaki World Bank, haka ma Central Banks na ƙasashe daban-daban duka ga hannunsu suke, suke juya economy na duniya. To Allah ya ɗauki alkawali da su, idan sun samu wannan ƙarfin, za su yi amfani da akala na asusun duniya, za su yi amfani da bankin duniya su taimaki addinin Allah, su riƙa gina masallatai suna taimakon ayyuka na alkhairi daban-daban, su tayar da manzanni a ko'ina waɗanda suke iyar da saƙon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai suka dawo suna aikata akasin haka. Maimakon wannan sai suka dawo kashin musulmi, suna ƙoƙarin faɗa da addinin musulunci, har ma suka yi ma musulunci wani suna na ɓatanci, suna na terrorism, suka kuma fassara musulmi a matsayin ‘yan ta'adda, wanda babu shakka a cikin littafinsu wanda suka yi imani da shi, akwai surantawa ga musulmi cewa musulmi su ne masu kawo zaman lafiya a duniya ga baki ɗaya. To amma kuma sai gashi sun canja wannan, sun riƙa cewa musulmi ‘yan ta'adda ne. Bugu da ƙari, sun yi amfani da duk wata kafa da suke amfani da ita domin su ga cewa sun toshe ci gaban addinin musulunci. Ku duba kamar misalin da na bayar a ƙasar ta Spain, su ne fa suka shiga suka fita, suka ga cewa sun rosa dukkanin wani abu na musulunci a cikin ƙasar ta Spain. Bugu da ƙari, suka yi tsaye suka ga cewa sun haɗa kan al'ummar mutanen Spain ba a kan kalmar Allah ba, a kan ƙwallon ƙafa. Bugu da ƙari, suka riƙa ɗibar miliyoyi, biliyoyin kuɗi suna baima kulob-kulob na ƙwallo domin su raya addinin ƙwallon ƙafa, addinin da bai taɓa yadda da Allah ba, addinin da bai taɓa yadda da Annabi Muhammad ba. Har aka wayi gari, yau masu kallon ƙwallo da masu ra'ayinta sun fi musulmin da suke doron ƙasa yawa. Domin ko ƙididdiga ta nuna akwai kusan mutum biliyan 5 da suke sha'awar ƙwallon ƙafa. Su ko musulmi da ƙyar ne za su iya kai su biliyan 2 a doron ƙasa. Wanda babu shakka shaiɗan ya cika alƙawalin da ya ɗauka, la'aqudanna lahum siratakal mustaqim, thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim fala tajidu aksarahum shakirin. La haula wala quwwata illa billah. Wallahi shaiɗan ya cika alƙawalin shi, domin ku mafi yawan mu ba mu gode ma Allah ba.
Muna iya ɗiban kuɗi mu zuba a cikin ƙwallon ƙafa, muna iya ɗibar kuɗi mu zuba a cikin waƙe-waƙe, waƙoƙin Yahudu da waƙoƙi ma namu na yau waɗanda ake kwaikwayon Yahudu, muna iya zuba miliyoyin kuɗi a cikinsu, amma ba mu iya zuba abinmu a cikin aiki na addinin Allah. Wanda idan muka dubi wannan, wallahi za mu tabbatar da cewa mu a yau muna rayuwa wadda take akasin rayuwar sahabbai. Sahabbai sun tafi dama, mun tafi hauni, sun yi sama, mun yi ƙasa, sun yi gaba, mun yi baya, haka muke tafiyar da rayukanmu. Domin ku wallahi a lokacin su as-Siddiqul Akbar bayyiwa a ce ga buƙatar da ke ga addinin Allah, sa'an nan a yi kunya a cikin wannan buƙatar. Mutanen da za su iya kwashe dukiyarsu su miƙa. Na saba babu misalin as-Siddiq da ya kwashe dukiyar ya bayar ko? Annabi ya ce, "Ya Aba Bakri, ma tarakta li ahlika? Idan ka ba da wannan tarin dukiyar, to me ka raga ma iyalinka?" As-Siddiqul Akbar ya ce, "Taraktu lahumullah wa rasulahu." Na bar musu Allah kuma na bar musu manzon Allah, sun isan musu, la haula wala quwwata illa billah. Sai mu dubi yanda muke rayuwa a yau. Yahudawa ba su cika alƙawalin da suka ɗauka ba, sa'an nan sun yi amfani da damarsu sun ɓatar da mu domin a lokacin shiga wuta mu shiga wutan tare da su. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce, "Ya ku Yahudu, idan kuka cika waɗannan alƙawullan guda biyar, kuka tsayar da sallah, alƙawali na farko kenan, sa'an nan kuka bayar da zakka, ita ce alƙawali na biyu, sa'an nan na uku kuka gaskata manzannina, wanda daga cikinsu akwai shugaban manzanni Annabi Muhammad, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sa'an nan na huɗu kuka taimaki manzannin. Annabi Muhammad ya zo, kuka taimake shi, ya yaɗa addinin Allah a doron ƙasa bayan wucewar shi, kuka taimaki waɗanda suka gaji addinin daga annabi har zuwa tashin ƙiyama. To idan kuka aikata haka Yahudu, kuna da wani alƙawali a gurin Allah." Wannan shine alƙawali na huɗu kenan. Alƙawali na biyar kuma su ɗebi dukiyoyinsu su zuba cikin addinin Allah. To sai gashi a cikin waɗannan alƙawullan biyar ba wanda suka cika. Allah ya ce, "Idan kuka aikata haka, la'ukaffiranna ankum sayyi'atikum. Lalle zan karkare muku dukkanin zunubanku. Ƙananan zunubai da kuke aikatawa na yau da kullum, idan kuka tsare waɗannan abubuwan biyar, to na ɗauki alƙawali ne Ubangiji zan karkare muku waɗannan zunuban. Wala udkhilannakum jannatin, kuma zan shigar da ku wasu aljannoni, tajri min tahtiha al-anhar, waɗanda ƙoramu suke gudana a ƙarƙashinsu." To sai gashi Yahudu ba su cika ba. To Allah bai bar maganar a nan ba, ya ce idan ko kuka saba fa, faman kafara ba'da zalik minkum faqad dalla sawa'a sabila. Allah Maɗaukakin sarki ya ce faman kafara, duk wanda ya kafurci, ba'da zalika minkum, bayan ɗaukar wannan alƙawalin daga cikinku, to faqad dalla sawa'a sabil, to tabbas ya ɓace ma tsakiyar hanya, ya ɓace ma hanya wadda take miƙe daga ƙofar gidanka har zuwa aljanna straight. To sai gashi Yahudu sun saba wannan alƙawalin. Malamai suka ce wannan shine alƙawali khas wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauka da Yahudu, ya ɗauka ga Banu Isra'il, wanda babu shakka sun ƙaryatar da wannan alƙawalin ga baki ɗayan shi, ba su yi aiki da abin da ke ciki ba. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce, "Aufu bi ahadi, ya bani Isra'ila, ku cika alƙawalina, idan kun cika, ufi bi ahadikum, ni ko in cika muku naku alƙawali. Wa iyaya farhabun, kuma ni kaɗai ku ji tsorona, domin ko na fi cancantar a ji tsorona bisa ga kowane, bisa ga kowa, domin babu wanda yake riƙe da rayuwarka, wanda yake da ikon ya kashe ka kowane lokaci in ba Allah ba." Bugu da ƙari, Babu wanda ya isa ya maka azaba ka ji zafin azabar bayan mutuwa in ba Allah ba. Kuma ka dubi abin da ke cikin kabari na musiba, ka dubi abin da ke cikin kabari na bala'i. Wallahi garwashi ne na wuta ake shimfiɗawa a cikin kaburbura na waɗanda ba su bi Allah ba. Bugu da ƙari, akwai kuname da macizai da nau'in azaba, azaba wadda wani kunne bai taɓa jin labarin irinta ba. Bugu da ƙari, azaba wadda wani bai taɓa ɗanɗanar a irinta a duniya ba. Kuma babu wani sarki wanda yake iya azabtar da wani da irin wannan azabar. To mutum zai zauna, ba mamaki duniya ta shekara 5,000 bata tashi ba misali, sai ka kwana na shekaru 5,000 ane maka azaba. Gabanin a busa a yi busa a cikin ƙafo ka tashi, kana miƙewa kaga irin azabar da ke cikin yinin kiyama, kaga irin bala'in da Allah ya tanada na yinin kiyama, kaga irin nau'in mala'ikun da Allah yake da su masu ƙarfi, masu tsananin azaba, waɗanda la ya'asuna Allah ma amarahum. Kai dubi kaga irin waɗannan mala'ikun masu jajayen ido, masu saƙon ƙirar jiki, sai ka ce man ba asana min marƙadina, shi wai wane ne ya tayar da mu daga baccinmu? Waccan azabar da ake maka a cikin kabari, saboda hangen azabar lahira, za ka ga ta koma kamar wasan yara, kamar bacci ne ma kake yi a cikin kabari. La haula wala quwwata illa billah. Ashe ko idan Allah ya mallaki wannan azabar, ashe shi yafi cancantar bawa ya ji tsoron shi ko? Shine fa iyaya farhabun wa iyaya farhabun, kuma ni kadai farhabun, ku ji tsorona. Allah Maɗaukakin sarki yake kira ga Banu Isra'il. Malamai suka ce kiran da ake ga Banu Isra'il bai takaituwa gare su, kira ne ga duniya ga baki ɗaya. Don haka da ni da kai da shi mu lura da waɗannan alƙawullan na Banu Isra'il, mu ga cewa mun kiyaye, mun yi aiki da su. In ba haka ba, to abin da ya cin musu ba mamaki zai iya cin muna. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Sai kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa wa aminu bima anzaltu musaddiqan.
وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da magana da Banu Isra'il, ya ce, Ya ku bani Isra'il, wa aminu bima anzaltu, ku yi imani da abin da na saukar, bi ma'ana ku yi imani da Alƙur'ani, wanda na saukar ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, musaddiqan lima ma'akum, littafi wanda yake mai gaskatawa ga abin da ke hannunku. Allah Maɗaukakin sarki shi ya saukar da suhufu Ibrahim, shi ya saukar da Attaura, kuma shi ya saukar da Injila, kuma shi ya saukar da Zabura, shi ya saukar da Alƙur'ani. Domin ya nuna irin alaƙar da ke ga waɗannan littattafan, ga baki ɗayansu ya saukar da su cikin watan Ramadana, ga baki ɗayansu, domin a nuna maɓuɓɓugarsu guda. Hadisi na a littafin Sahihul Jami, Annabi sallallahu Alaihi wasallam ya tabbatar da haka. Bugu da ƙari, da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da Alƙur'ani, sai Alƙur'ani ya zo yana mai gaskatawa ga dukkanin waɗannan manzannin, haka ma mai gaskatawa ga dukkanin waɗannan littattafan da aka saukar ma manzannin, bai ƙaryata su ba. Kamar yadda yake a cikin littafin Attaura da Injila cewa za a aiko Annabi Muhammad zai zo da saƙon Allah kuma zai gaskata dukkanin manzannin da suka wuce gabanin shi. To gashi ya zo, ga Yahudu na ƙoƙarin faɗa da shi, to shi na Allah ya tunatar da su ya ce wa aminu bima anzaltu, ya ku banu Isra'il, Ya ku bani Isra'il, ku gaskata ga abin da na saukar ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yana mai gaskatawa ga abin da yake hannunku, musaddiqan lima ma'akum. To shine malamai suka mayar da dubi, suka ce idan aka dubi littafin Attaura wanda Kiristoci ke kira Old Testament, littafin Attaura wanda aka saukar ma Annabi Musa alaihi salatu wassalam, duk da yake sun caccanje wasu abubuwa da ke cikin shi, ta yadda ba musulmi ya faɗi haka ba, coci guda ta musamman ita ta buga takarda, ta buga jarida wadda ake kira Awake Magazine. A cikin wannan mujallar, wannan cocin ke cewa there are about 50,000 errors in the Bible. Akwai kusan kurakurai 50,000 a cikin Bible. Shi na shi kuma wani daga cikin malaman na coci wanda ake kira Michael Luther ya ce the most dangerous book on earth is Bible. Mafi hatsarin littafi a doron ƙasa shine Bible. Ya ce don haka ka samu akwati ka jefa shi ka rufe, ka ɓatar da ɗan makullin, domin akwai hatsari mai yawa a cikin shi. To tare da irin canje-canjen da suke yi, sai ga shi cikin abin da ya rage an samu a cikin littafin na Bible, Isra'il, wato Annabi Yakubu alaihi salatu wassalam, kamar yadda yake a littafin Genesis, Sura ta 49, aya ta 1 da kuma aya ta 10, cewa ya tara su yana ba su shawarwari, yana ce musu zai faɗa musu wasu kalmomi waɗanda idan suka riƙe su to za su kuɓuta, za su tsira a rayuwarsu har abada. Waɗanne kalmomi ne? Sai ya faɗa musu za a samu wani manzo da ake kira Shilo. Wannan Shilo ko idan aka fassara da Larabci kalma ce ta Ibraniyanci, Hebrew, yaren da Annabi Ishaqa, Annabi Yaqubu suka yi magana da shi, yaren Hebrew, da shi aka saukar da Attaura da Injila. To a cikin wannan yaren idan sun ce Shilo suna nufin Islam, wanda zai zo da addini da ake kira Islam idan ya zo to ku bi shi, duniya za ta taru a ƙarƙashin shi, kuma ta ƙarƙashin shi ne duniya za ta samu zaman lafiya, idan ba ta ƙarƙashin shi ba kuma duniya ba za a taɓa samun zaman lafiya ba. Wa ke faɗin haka? Isra'il, wanda shi ne uban banu Isra'ila ga baki ɗaya. La haula wala quwwata illa billah. Bugu da ƙari, Annabi Musa alaihi salatu wassalam shi ma ya yi musu busharar zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana cikin littafin Deuteronomy, Sura ta 18 aya ta 18. Annabi Musa ya ce za a aiko wani manzo amma ba daga cikinku ba, daga cikin wasu al'umma ‘yan uwanku, from among your brethren, ba daga cikinku ba, daga cikin ‘yan uwanku. Aka ce su wane ne ‘yan uwan banu Isra'il? Babu shakka, idan muka ɗauki tarihi wanda Musulunci da Christianity da Judaism, tarihin da dukkanin waɗannan addinan uku suka tabbatar, to banu Isra'ila ba su da wasu ‘yan uwa waɗanda ba Larabawa ba, domin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam shi ya haifi Annabi Ismail, ya kai shi garin Makka ya aje, wanda a ƙarƙashin shi ne aka samu Ƙuraishawa, ta nan ne aka samu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ɗan shi guda kuma wanda ake kira Ishaqa sai ya aje shi a ƙasar Sham, wanda shi ya haifi Annabi Yaqub wanda ake kira Isra'il, wanda ta ƙarƙashin shi aka samu banu Isra'il. Ashe idan an ce manzo zai zo cikin ‘yan uwan banu Isra'il, to cikin waɗanne jama'a ne ake tunanin zai zo? Kun ga babu shakka cikin Larabawa. Ya ce kuma manzon ya yi kama da ni. Muka ce Annabi Muhammad shi ne ke da kama da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Suka ce a'a, Annabi Isa ne. Muka ce to ai Annabi Muhammad haihuwar shi aka yi, Annabi Musa haihuwar shi aka yi da uwa da uba ko? Shi kuma Annabi Isa an haife shi miraculous birth, ba tare da uba ba.
Ashe ko tun wajen haihuwa an bambanta Annabi Musa da Annabi Isa, ko ba haka ba? Bugu da ƙari, Annabi Muhammad ya yi aure, Annabi Musa ya yi aure, amma according to Christian Bible Annabi Isa bai yi aure ba. Kun ga anan ga saɓani na biyu tsakanin Annabi Musa da Annabi Isa, ko? Bugu da ƙari, Annabi Musa ya zo da dokoki, Annabi Muhammad ya zo da dokoki, hukunce-hukuncen ɓarawo, na zina da makamantansu, amma Annabi Isa a cikin littafin shi bai zo da doka ko ɗaya ba. Annabi Musa ya yi hijira daga ƙasar ta Egypt, garin Misra, zuwa Madiyana. Annabi Muhammad ya yi hijira daga garin Makka zuwa Madina. Annabi Isa bai yi hijira daga kowane gari ba. Annabi Muhammad mutanen shi sun girmama shi, ya zama shugaba gare su. Annabi Musa shi ma mutanen shi sun girmama shi, ya zama shugaba gare su. Amma Annabi Isa har ya bar duniya bai zama shugaban mutanen shi ba. Annabi Muhammad rashin lafiya yayi wa fati. Annabi Musa rashin lafiya yayi wa fati. Annabi Isa kuma kamar yadda suke faɗi, kashe shi aka yi. In an ɗauki namu kuma, ɗauke shi aka yi aka je da shi sama. Idan ka kwatanta rayuwa, za ka ga Annabi Isa bai da kusancin kama da Annabi Musa. Masu kama kam su ne Annabi Musa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka wannan ishara wadda take cikin Deuteronomy Sura ta 18 aya ta 18 babu shakka tana nufin Annabi Muhammad Manzon Allah ne, kuma shi ne Annabi Musa yake isharan zuwan shi. Bugu da ƙari, a cikin littafin Song of Solomon, idan ka ɗauka Old Testament ka duba Song of Solomon, Sura ta 5 aya ta 16, za ka ga suna faɗin wannan manzon zai zo, kuma sunan wannan manzon shine Muhammadim, sai aka ƙara IM, Muhammadim. Wane ne wannan Muhammadin? Shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa'annan IM da aka ƙara na girmamawa ne, domin a nuna girman shi da matsayin shi bisa ga yare na Hebrew. Domin yare na Hebrew da yare na Larabci kusan abu guda ne, ‘yan bambance-bambancen ƙalilan ne. Bugu da ƙari, Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kamar yadda yake ainihin a cikin Christian Bible nasu, shi ma yana tabbatar da za a samu comforter, wanda babu shakka malamai sun tabbatar da Annabi Muhammad ne. Har ma wani lokaci yake cewa, don na faɗa muku za a ɗauke annabci daga gare ku, na ga zukatanku sun cika da damuwa, fuskokinku sun nuna baƙin ciki. Ya ce to Allah zai ɗauke, the kingdom of heaven will be taken away from you. Za a ɗauke wannan annabcin daga gare ku, Allah zai mayar da shi ga wata al'umma wadda ta cancanci wannan annabcin. Wace al'umma ce? A wani gurin ya ce, the stone which the builders rejected has become a cornerstone. Dutsen da magina suka rena ya zama dutse mai amfani. Al'ummar da ba a girmamawa a wannan zamanin, tana cikin jahiliya, mutanen da ke shan giya suna kashe-kashe, mutanen da ke turbuɗe ‘ya'yansu mata da rai. Wannan al'ummar da aka rena ta zama al'umma mai amfani, domin ko a cikinta ne za a aiko mafificin annabawa da manzanni ga baki ɗaya. Bugu da ƙari, a cikin littafin Gospel of Barnabas, Gospel of Barnabas, wannan littafin an bayyana wane ne wanda a comforter. Annabi Isa ya ce za a turo comforter. Shina suka ce, how shall the comforter be called? Shin menene sunan wannan comforter? Wane suna ne za a riƙa kiran shi da shi? Sai Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya karɓa musu da cewa admirable. To wannan kalmar ta admirable fassara ce aka yi ta Turanci, a ɗauki kalmar admirable a fassara ta da Larabci. Wallahi duk wanda zai fassara maka kalmar admirable da Larabci zai faɗe ta Muhammad. Don haka kamar ya ce sunan shi Muhammad. Sai suka ƙi su bar kalmar, suka fassara ta da Turanci.
To mu ma mu fassara Muhammad da Turanci mana, ko kuma su ɗauki Admirable su mayar da Larabci, a kwatanta a gani shin wani annabi ne ake nufi. Wanda babu shakka wannan yana karantar da manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba su kaɗai ba, duk da sauran addinan duniya irin addinin Hindu da addinin Buda da addinin Fasi, shine addinin Zoroastrianism, a littattafansu Annabi Muhammad ya fito. A ƙasar Indiya akwai littattafai na addinin Hindu daban-daban, daga cikinsu akwai littafin da suke kira Veda, wanda a cikin Veda an ce wani manzo zai zo, shugaban manzanni, wanda wannan shugaban manzanni ana kiran shi Narashan, ana kiran shi Narashan, wanda Narashan idan ka fassara da Larabci, je samu kwamfutar ka, jefa mata kalmar Narashan, ka ce Kirista kake so su fassara maka me take nufi, ko kuma 'yan addinin Hindu. Kada ka ce Musulmi, domin kada a ce Musulmi suka yi fassaran. A'a, ajiya daga bakinsu, ka ce su fassara ta da Larabci. Wallahi fassarar ta ita ce Muhammad. La haula wala quwwata illa billah. Haka ma a cikin littafin Purana, ɗaya daga cikin littattafan addinin Hindu, to shi sunan ya fito ƙararraba a fassara shi da komai ba, aka ce sunan wannan manzon, his name will be Muhammad, sunan shi zai kasance Muhammad. A littafin Mahabharat shi ma an faɗi wannan, an ce wannan manzon zai zo ya yi wa'azi a kan bauta ma Allah shi kaɗai, zai zo da tauhidi. Siffa ta biyu ta wannan manzon shine mutanen shi za su kore shi daga ƙasar shi. Siffa ta uku ta wannan manzon, zai kawo zaman lafiya a duniya, sa'an nan magoya bayan shi za su kasance shugabannin zaman lafiya a duniya. Wanne mutum ne ya cika wannan siffar wanda ba Annabi Muhammad ba? Haka ma addinin Fasi, addinin Zoroastrianism, the religion of fire worshippers, shi ma idan ka duba littafin su na da satir, shi ma za ka ga ana faɗin wani manzo zai zo a ƙarshen zamani, wanda duk ya kauce ma wannan manzon ya halaka, wanda ya bi wannan manzon ya tsira. Aka ce menene siffofin wannan manzon? Aka ce na farko Balarabe ne, na biyu akwai wani babban ɗaki na bauta a ƙasarsu, wanda wannan ɗakin akwai gumaka a aje a ciki, to zai kwashe waɗannan gumakan ya tsalkake ɗakin. Na uku, zai riƙa fuskantar wannan ɗakin yana yin sallah. Zai riƙa fuskantar wannan ɗakin yana yin sallah. Na huɗu kuma zai yaƙi mutanen ƙasar Fashiya, wato mutanen Iran, zai yaƙe su yaƙi ta yadda dukkanin manyansu zai kama su, ya saukar da su bisa kujerunsu na mulki, ya tabbatar da gaskiya da adalci. Sa'an nan his followers will be mercy for the world. Ko mabiyan shi za su kasance rahama, za su kasance jinƙayi ga duniya baki ɗai. Wane ne ya cika waɗannan siffofin wanda ba Annabi Muhammad ba? Haka ma a cikin littafinsu na biyu da ake kira Avesta, sun faɗi wani manzo zai zo wanda ake kira Asbat Ereta, wanda idan aka fassara kalmar Asbat Ereta za ta koma Muhammad ko kuma Ahmad. Kun ga dukkanin waɗannan tabbatarwa ne da cewa Annabi Muhammad Manzon Allah ne ko? To ya aka yi ga waɗannan abubuwa a cikin littattafansu, amma kuma ba su yi amfani da su suka musulunta ba? To Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar muna da cewa wallahi sun san Annabi Muhammad Manzon Allah ne. Ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahum. Sun san Annabi Muhammad Manzon Allah ne kamar yadda suka san ‘ya'yansu. Akwai uba wanda yake musun ɗanshi? To kamar yadda baka musun ɗanka, kamar yadda ɗanka ba zai ɓace maka ba, to haka Annabi Muhammad ba zai ɓace musu ba cikin kowace ƙabila ya fito. Domin ko kamar yadda na taɓa bayani a wannan gurin, tun gabanin a aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda yake cikin sira ta Ibn Hisham, Bugu da ƙari, yake cikin littafin Siyaru A'lamin Nubala na Alhafizu Zahabi a juz'in farko, yake kuma cikin littafin Albidaya wan Nihaya na Ibn Kasir a juz'i na biyu. Waɗannan Yahudawan babu shakka sun tabbatar da Annabi Muhammad manzon Allah ne. Domin ko gabanin a aiko shi, Abu Talib ya ɗauki Annabi sun yi tafiya ƙasar Sham, inda mutanen Makka suke zuwa fatauci. Da yake garin Makka ƙasa ce wadda ba ta noma ba, don haka sukan fita ƙasar Sham su sayi abinci da kayayyaki su shigo da su a garin Makka. Gashi ko Abu Talib ɗan kasuwa ne, don haka ya je da Annabi Muhammad. Suna shiga farkon gari sai suka tarar da wani malami wanda sun saba su wuce wannan malamin yana karantar da ɗalibai, to amma bai taɓa ɗaga ido ya musu dubi na kirki ba, domin a lokacin Laraba ba su da daraja. To amma a wannan karon da suka zo da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana ɗaga kai ya dubi Annabi, sai ya tsaye, ya riƙa tsallaka kanun ɗaliban shi, har sai da ya iso cikin gungun tawaga ta Larabawa, ya riƙa ratsa su, ya janye wancan, ya janye wancan, sai da ya kai ga Annabi. Ya tsaya ya fuskanci Annabi, ya dubi Annabi, sai ya riƙa hannun Annabi ya ɗaga sama. Mutane ga Larabawa na kallo, sa'an nan ga ƙabilar shi suna kallo. Me ke faruwa kuma malam yana tsallakar wuyan mutane? Ya je ya ratsa cikin waɗancan mutanen da ba su da ƙima, ya tsayi kuma gaban ɗaya daga cikinsu, ya riƙa hannun shi ya ɗaga sama. Me ke faruwa? Sai ya ce, haza sayyidul alamin, wannan shine shugaban talikai ga baki ɗaya. Haza sayab'asuhu Allahu rahmatan lil alamin. Yace wallahi wannan mutumin Allah zai aiko shi matsayin rahama ga talikai. To ya aka yi wannan malamin ya san Annabi Muhammad manzon Allah ne? Kun ga babu shakka ‘yan uwa musulmi, ya san manzon Allah ne saboda ya karanta a cikin littattafansu. Bugu da ƙari, akwai ƙissar da Imamul Bukhari ya zo da ita a littafin shi na Sahih. Shine hadisi na uku a cikin Sahihul Bukhari, kuma shine hadisi na 160 a littafin Sahihu Muslim. Bugu da ƙari, Bukhari ya zo da atraf na wannan hadisin a gurare daban-daban. Hadisi na 6982, da hadisi na 4957, da hadisi na 4956, da hadisi na 4955, da hadisi na 4953, da hadisi na 3392. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da mala'ika Jibril a cikin kogon Hira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya firgita, ya dawo gida cikin tsoro, ya riƙa ce ma matar shi Khadija, zammiluni, zammiluni, ku lulluɓe ni, ku lulluɓe ni. Fa zammiluhu hatta zahaba anhu rau'u. Suka lulluɓe Annabi sallallahu alaihi wasallam har sai da tsoro ya guce mishi. Faƙala li Khadija, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Khadija, laqad khashitu ala nafsi. Tabbas Khadija, yau fa ina jin tsoro ga kaina. Akwai wani sharri fa da nake gudun ya faru gare ni. Faqalat Khadija, sai Khadija ta ce, kalla, ina rantsuwa da Allah, la yukhzika Allahu abadan. Ya kai Annabi Muhammad, ka kwantar da hankalinka, wallahi Allah ba zai taɓa bakanta maka ba, Allah ba zai taɓa wulaƙanta ka ba. Innaka latasilur rahima wa tahmilul kalla wa taksibul ma'aduma wa taqrid daifa wa tu'inu ala nawa'ibil haqqi. Tace duk wanda ya tara waɗannan halayen nagari, Allah ba zai taɓa wulaƙanta shi ba. Domin ko kana sadar da zumunci, haka ma kana ɗaukar nauyi duk wani aiki na alkhairi, sa'an nan kana samar da abin da aka rasa. Mutane suna neman abinci sun rasa, kai ke kawo musu. Mutane suna neman magani sun rasa, kai ke kawo musu. Duk wani wanda ya rasa wani abin buƙata, To gurinka yake zuwa. Simalul yatama musnadul lil aramili, kamar yadda Abu Talib ya siffanta shi a cikin Sahihul Bukhari a Sahu Kutubil Musannafa. Wa taqrid daifa, kuma kana saukar da baki, kana da hali irin hali na Annabi Ibrahim, kana mai saukar da baki. Haka ma kana taimako akan musibu na gaskiya, duk wanda aka yi magobara kai ke taimaka mishi, duk wanda matsala kaza ta faru gurinka ake komowa. Ta ce to wallahi la yukhzika Allahu abada, Allah ba zai taɓa wulaƙanta ka ba. Ta ce amma kuma bari mu je gurin wani ɗan amina wanda masani ne, mu labarta mishi abin da ya faru gare ka, domin ba mamaki ya kasance akwai wani ilimi game da wannan al'amarin a gurin shi. Fantalaqat bihi Khadijatu hatta atat bihi Waraqat ibn Nawfal bin Asad bin Abdul Uzza ibn ammi Khadija. Khadija ummul mu'minina ta tafi da Annabi sallallahu alaihi wasallam gurin wani ɗan aminta wanda ake kira Waraka ɗan Naufal ɗan Asad ɗan Abdul Uzza. Ta ce, ya kai ɗan ɗan uwana, ka saurari zance daga ɗan ɗan uwanka, wato ka saurari zance daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin kamar yadda yake cikin hadisin, wannan malamin wato Waraka masanin Bible ne, kana tanassara fil jahiliya, ya kasance ya yi addinin Christianity a cikin jahiliya, wa kana yaktubul kitaba al-ibraniya, ya kasance yana rubuta littattafai da yaren Hebrew, fa yaktubu min al-injili bil ibraniya ma sha Allahu an yaktuba, yana rubuta gwargwadon abin da Allah ya so ya rubuta na Injila da kuma harshen na Ibraniyanci, wato harshen na Hebrew. Wa kana shaykhan kabiran, kuma a lokacin tsoho ne mai matuƙar tsufa, kad amiya, har ma ya makabci. Faqalat Khadija, sai Khadija ta ce, yabna ammi isma min ibni aqiqa, ya kai dan amina ka yi sauraro ga ɗan ɗan uwanka. Faqala lahu Waraka, sai Waraka ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, yabna akhi, ya kai ɗan ɗan uwana, ma za tara, shin menene ka gani wanda ka zo ka bani labari? Fa akbara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam khabara ma ra'a, sai Annabi ya baiwa Waraka labarin abin da ya gani. Fa qala lahu Waraka, Annabi na rufe baki sai Waraka ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadha an-namusul ladzi nazzala ala Musa, ya laitani fiha jaz'an, laitani akunu hayyan iz yukhrijuka ummuka. Yace wallahi wannan shine sahibin sirri, shine mala'ikin da ya zo ma Annabi Musa, shine ya zo maka a cikin kogon Hira. Yace ya kai cuna a ce na kasance saurayi. Yace ya kai cuna, ina ma a ce zan kasance raye a lokacin da al'ummarka za su kore ka daga garin Makka. To gashi ko Annabi ya san ana tsananin son shi a cikin garin Makka. To ya za a ce kuma a kore shi alhali ana son shi cikin garin Makka? Faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, awa mukhrijiyahum, e ashe su masu fitar da ni ne wannan garin? Qala na'am, sai ce mishi, e lalle za su fitar da kai cikin wannan garin, domin ko lam ya'ti ahadun bi misli ma ji'ita bihi qattun illa udiya. Wani mutum bai taba zuwa da kwatankwacin abin da ka zo da shi ba da ɗai tun tarihin duniya face ai mishi adawa. To ya aka yi Waraka bin Naufal ya gano Annabi Muhammad Manzon Allah ne? Saboda yana riƙe da littafi ko? Ya san Injila, dan shi ne ya kalli abin da ke ciki ya gano Annabi Muhammad Manzon Allah ne. To ina gare su su da Injilan take ga hannunsu dare da rana, Attaura take hannunsu dare da rana. Babu shakka sun san da cewa Annabi Muhammad Manzon Allah ne. Sun dai yi yaji ne ba su gamsu da su bi shi ba. Amma akwai surorin Annabi sallallahu alaihi wasallam da siffofin shi waɗanda suke cikin littafin Attaura da kuma littafin Injila, Waɗanda suke tabbatar da shi ne manzon nan da aka aiko, shi ne manzon nan da aka yi alƙawalin aikowa. Ashe kenan annabi yana gaskata abin da ke cikin littattafansu ne, manzo zai zo mai suna Muhammad, to kuma gashi ya zo sunan shi Muhammad. Ashe bai ƙaryata abin da ke hannunsu ba ko? Dan shi ne Allah ya ce wa aminu bima anzaltu, ku yi imani da abin da na saukar, musaddiqan lima ma'akum, yana mai gaskatawa ga abin da yake hannunku. Duk da yake ana nuna lokaci, amma akwai ƙarin bayani kan abubuwan da ke tabbatar da cewa Yahudu da Nasara sun sa annabi Muhammad Manzon Allah ne, waɗanda da yarda Allah gobe za mu karanta su, sa'an nan mu shiga wata aya mai ban tsoro. Wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Wallahi a cikin ayar akwai karantarwa mai ban tsoro. Akwai abin da zukata za su girgizu da shi a cikin wannan ayar. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya rayar da mu ya ko ba mu ikon yin tafsirin domin mu ji abin da ayar take karantarwa. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. To, gabanin tambayoyi akwai sanarwa, akwai wani bawan Allah da ya ba da speakers guda uku fi sabilillahi domin a yi amfani da su wannan masallacin don jiyar da al'umma abin da ake karantawa. Muna fatar Allah Maɗaukakin sarki ya saka mishi da alkhairi. Bugu da ƙari dai har yanzu akwai buƙatar biyan waɗannan masu spiku guda huɗu da aka ɗauko, domin ba a rigaya an ka ba su kuɗinsu ba, an ba su haƙuri har zuwa yau, ana neman waɗanda za su taimaka. NTA kuma da ke sanya tafsiri, akwai ‘yan matsalolin da suka faru ba su sanya tafsiri ba sai yau suka fara. Wato kuɗaɗen da ya kamata a ba su ba a ba su ba. Inda aka saba samun kuɗin da ake ba su, abin da aka samu 200,000 ne, kuma na je na ranto ₦50,000, muka haɗa 250. To kuɗinsu kuma 450,000 ne, haka ake biya. To har yau akwai sauran cikon kuɗinsu 200,000 waɗanda ya kamata mu ba su. To muna kira ga ‘yan uwa musulmi, duk wanda yake da wani abu da zai iya taimakawa domin iyar da saƙon Allah zuwa ga al'ummar musulmi, to ƙofa buɗe yake, ƙofa buɗe take, zai iya zuwa da abin da duk Allah ya hore mishi ya taimaka. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. To, mai tambaya ta farko yana cewa, mijina ne ya mayar da ni gida har tsawon shekara 3, daga baya sai ya aiko takardar saki. To malam, zan yi sabuwar haila? Okay. Ihin, to hailata tana kai tsawon watanni 5 zuwa 6. Shina take tambayar ya za ta yi kenan ko? To lalle babu shakka za ta fara lissafin tsalkinta ne daga lokacin da saki ya tabbatu. Domin sadda ya kawo ta gida ya aje, bai furta saki ba kuma bata neme shi ƙarin bayani kan dalilin da ya sa ainihin ya ɗauke ta daga gidan shi ya mayar da ita gurin uwayenta ba. Don haka za ta fara sabon lissafi ne na haila. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Sai kuma tambaya ta biyu da ita ce ta ƙarshe. Malam, mutum ne ya haɗari, jikin shi ya ƙone cikin mota ga baki ɗaya, kan shi kawai aka samu, shin ya za a yi mishi sallah? To babu shakka malamai sun karantar da cewa idan an samu ɓangaren jikin mamaci, to za a iya ɗaukar ɓangaren a yi mishi wanka, sa'an nan a yi mishi sallah a turguɗe. Idan ko haɗarin da ya yi an samu gangar jiki misali, wadda aka yi ma Wanka, aka yi sallah, aka je aka yi jana'iza, aka rufe ko? To daga baya sai aka tsinci wani ɓangare na jikin shi. To wannan ɓangaren da aka tsinta ba za a yi mishi sallah ba, za a dai ɗauka ne a je a rufe. An fahimci wannan, amma ba za a yi mishi sallah ba. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.